Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na zamantakewa mai tarin albarka a cikin wannan channel namu na ASP Vlog. Sunana Fatima Jibrin, ce na saba gabatar da shirin nan a cikin wannan channel. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ina tafa ne da abubuwa guda uku da ya kamata mutum ya mai da hankali da shi akan mace, ko ki mai da hankali da shi akan miji. Idan na ce haka, akwai abubuwa da mukan kawar da kai mu ga kamar ba wani abu ba ne a zamantakewa, kuma wani abu ne fa. Akwai abubuwan da za a iya amfani da shi a cutar da kai in ana son a cutar da kai, saboda yanzu zamantakewan ya zama wani iri. A da idan aka ce mata da miji, za ka ga kominsu ɗaya, tana rufa mishi asiri, yana rufa mata asiri. Eh, amma a yanzu abu mafi sauƙi shine da ka fara tunanin yin aure, to duk abin da ta san za ta iya cutar da kai za ta yi. Kuma auren nan dole ne a yi aure, a ƙara aure, a ƙara aure. Saboda matan ana ta kashe mazaje. Matan kusan yanzu sun ninka maza. Dole ne a yi aure. Uwar gida, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki shirya zama da kishiya. Ba sai kin cutar da miji. Kai kuma mai gida, abu na farko da zaka fara kafa kafa da shi shine duk matan fa da ta san sirrinka, ta san cikinka. Wallahi idan ka tashi aure ta ce maka ban yadda ba, dakata, yi cool down, ka shawo kanta, kai ta lallaɓa ta har sai ranar da ta nuna maka ba damuwa. Kar ka yi mata gadara. Saboda me? Ta san cikinka, ta san wasu sirrikanka. A zamantakewa na aure akwai sirrika da yawa. Sirrika bai kamata a ce tsakanin mata da miji akwai sirrika ba, akwai sirri ba. Bai kamata su ɓoye ma juna komai ba, halin da suke ciki. Amma kafin ka gaya ma matanka, ka fara karantar ta ke tukuna. Wace wace ce, ya halinta yake game da sirri. Akwai wanda idan ka gaya mata sirri ta bar shi kenan har abada. Ba za ka ji sirrin nan a wurin wani ba. Akwai wanda kuma idan ka gaya mata ba za ta gaya ma wani ba, amma wannan sirrin a karan kanka ne zai yi aiki. Akwai wanda idan ka gaya mata sirrinka, to ka gaya ma duniya. Na farko samunka, abin da kake so ka ci da wanda baka so, duk wannan ya halatta mace ta sani. Amma duk abin da zai cutar da kai, abin da ya zama kana tsoron shi, kar ka yadda matanka ta sani. Saboda idan ta san wannan, akwai lokacin da zai mata amfani. Akwai lokacin da zai mata amfani. Ko aboki ne, zamantakewa a rayuwa ga baki ɗaya bai kamata ka bari mutanen da suke kusa da kai ma su san cewa wane yana tsoron kaza ba, wane yana tsoron wane, wane yana tsoron yin kaza, ko wane yana tsoron a yi mishi kaza. Kar ka taɓa yarda matanka ta gane tsoronka. Idan ta gane tsoronka, ta gane weak point ɗinka, kuma gobe za ta iya yin amfani da shi a kanka ta cutar da kai. Na farko kenan. Abu na biyu da ya kamata mu mai da hankali a kai shine mata masu ƙorafi. Rikici da ƙorafi mara dalili. Idan matanka mai rikici ne mara dalili, mai ƙorafi, ko budurwanka, ƙorafi mara dalili, rikici mara dalili, ka san yadda za ka yi da ita? Da ta fara ƙorafi ka ce mata baka son wannan ƙorafin ɗaya, baka so biyu, baka so uku, fita kawai a gidan ka bar. Ka bar mata gidan.
Ka fita kawai ka bar mata gidan, dan in ka ci gaba da zama a gidan fa ba za ta daina ƙorafin ba, kuma ba za ta daina rikicin ba. Za ta yi ta yi ne, ta yi ta yi, ta yi ta yi, ta yi, ta yi, ta yi. Kai mata yaji, da ta fara yi mata yaji ka bar gidan. Za ta kira ka, da ta fara ƙorafin nan kashe waya, da ta fara rikicin nan kashe waya. Ka ɓace mata ɓat har sai ya kai matsayin da ita kanta za ta neme ka. Ko ba komai, ni ina so in san matsayina, kin daina suna ne. Daga nan za ku gyara, za kuma ta rage ƙorafi. Saboda me? Tana gudun za ka gudu ka barta, za ka iya guduwa ka barta. Abu na biyu kenan. Abu na uku, macen da bata iya bada haƙuri ba idan ta yi laifi. Akwai mata da yawa da suke ganin ai miji bai isa ya ba su haƙuri ba dan su ba shi haƙuri ba dan sun yi laifi. Kar ka damu fa, kar ka damu. Macen da bata iya ba da haƙuri ba idan ta yi laifi, to irin matan nan ne da ba za su taɓa yadda sun yi laifi ba. In namiji ne irin su ne, ba za su taɓa yadda sun yi laifi ba. Tana ganin ai ita ba abin da ta yi, kuma laifi ne ta yi babba wanda ƙila a zamantakewan aure bai kamata a ce ta yi wannan abu. Wata kuma da gangan ne ba za ta ba da haƙurin ba, ta san ta yi laifin amma ba za ta bayar da haƙurin ba sabida baka kai ta baka haƙurin ba. Tana ganin baka kai ta baka haƙurin ba. Kaga wannan matan yadda ake musu shi ne za ka rabu da su. Abin nan da take nuna maka ba ta yi ba, kai fa ta nuna mata fa sai fa ta ba da haƙurin nan. In fa tana fa son zaman lafiya fa ta ba da haƙurin nan. In ta kama kana iya denying mata wasu right ɗinta har sai ta ba da haƙurin nan, ka koya mata baka haƙuri. Akwai kuma mata masu sauƙin kai wanda ko ba kai ka ɓata musu rai ba, ba su suka ɓata maka rai ba, kai za su ce maka yi haƙuri. Ko canza fuska ta yi, za don Allah ka yi haƙuri. Shi ma kuma yawan ba da haƙurin idan ya yi yana da nashi illar. Na bar muku assignment, kai da kake kallo na ka gano da kanka menene illan yawan ba da haƙurin. Gano da kanka, mu haɗu a comment section. Da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sunana Fatima Jibrin, da fatan kun amfana da wani abu da zai taimaka muku a zamantakewar rayuwa. Mata, idan kin san cikin mijinki, kar ki amfani da shi wurin cutar da shi. Idan kina da ƙorafi da rikici mara dalili, a sassauta. Idan baki iya ba da haƙuri ba, don Allah ki koya. Ba da haƙuri yana da matuƙar tasiri a zamantakewar aure. Da haka nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.